Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 44. Juyawa ya kalli Asma'u ya ce, "Har kin shirya ko?" Daga nesa ta ɗaga mishi kai cikin fakar idon Umma. Shi ma kallonsa ya mayar wa Umma, sannan ya ce, "Umma, kin gani za ta bi ni, tana so mu je tare fa." Kasa kallonsa Umma ta yi sosai, take ba ta mamaki, ita kanta ta fi son ta gansu tare, amma so take ta hora sa akan ya san cewa haƙuri yana da rana, sannan yake hukunci cikin fishi har cewa yi sai ya sake ta. Muryan Asma'u ta ji, "Wallahi Umma, ni ban ce ina son zuwa ba." Gaba ɗayansu yi ta yi kamar bata ji su ba. Ganin haka ya sa dattijo ya sauko gaban Umma ya tsugunna tare da dafa ƙafarta ya ce, "Umma, wallahi na tuba, ki yi haƙuri ki bani ita mu tafi." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sakar min ƙafa, ke kuma Asma'u sauko ki bi shi. Sauko ki bi shi." Matso hawaye ta fara tare da faɗin, "Wallahi Umma, ba haka aka yi ba, shine fa ya roƙe ni in yi kwalliya kafin ya tafi." Jin haka dattijo ya miƙe ya fita kamar yadda ya saba. Gurin baba ya je suka yi sallama kamar yadda suka saba, yayin da baba ke tambayan shi ina iyalinsa. "Ga ta nan fitowa," ya faɗa tare da mai da kansa ƙasa. A hankali ya ce, "Baba, da zaran an yaye Umar zan zo na ɗauke shi tun da ɗanmu ne." "Wannan haka yake dattijo, na san Umar ba zai yi kukan rashin uba ba in dai akwai ka, ai wannan ma a bayyane yake. Me naka na jaddadawa?" "Mama ce baba, mama ta bani tsoro, na aiki Asma'u ta ɗauko min shi, ta hana ta shi, ta dawo da kuka, kuma da na samu mama da maganar sai ta ce wai ai ba ɗanta ba ne. Shi yasa na rasa gane kan abin." Jim baba ya yi, zuwa can ya ce, "Wannan kuma daban, tsakaninta ne da Asma'u wadda na kula tuni ba ta yin ta, wannan kuma ya samu asali ne tsakaninta da mahaifiyar Asma'u wadda na kula ba sa shiri tun suna amare, duk da cewa ba a yi a gabana ba, na fahimci ba sa wani shiri." "To amma baba, idan suna yi ai gara su bar shi tsakaninsu, ina ga zan mata magana tun kan abin ya wuce haka." "A'a, bar shi, zan zauna da ita. Kana son ta ce ka shigar wa matarka ne? Ka bari zan zauna da ita. Kana mata magana za ta ce ka mata rashin kunya. Tun tasowa ta ban taɓa mata rashin kunya ba ai baba. Ko dai ka dai bar ni da ita kawai." Jikin Umma Asma'u ta jingina, "Umma, wallahi ni ba wankan bin shi na yi ba fa. Idan ma na bi sa ɗin ne ai ba wani abu ba ne. Daman ni da shi dattijan nake yi, na so ya tafi haka ɗin ya gane kuransa. Ko da ke ma ɗin ba zan shaida ki ba, don jiya kusan raba dare kuka yi kuna hira. Dan kin ce za ki bi mijinki ba abin mamaki ba ne." Cikin share hawaye ta ce, "Wallahi Umma ban ce ba, ki bar zancen na ce ko." Umma ta faɗa tana ci gaba da gyara kayan Asma'u. Shigowar shi ta gani, don haka ta sake cewa, "Yaya Umar, ka rantse da Allah ni na ce maka zan bi ka." Banza yayi da ita kamar ba shi ne fuskansa sake ɗazun ba. Ba ta jin tsoron muzuransa ba. Ta sake cewa, "Yaya Umar." Fuskarsa a murtuke ya amsa, "Na'am." Ka rantse na ce zan bi ka." "Ke, wai ina wasa da ke ne? Abokin wasan ki ne ni?" Umma da ke kallon su murmushi ta yi kaɗan, sannan ta sake jin Asma'u cikin kuka ta ce, "Wallahi ni dai sharri aka min, ban faɗa ba." Cikin sauri dattijo ya miƙe ya yi waje, kai ka ce mutuwa aka masa saboda inda ya ɓata rai. Ita ko Asma'u har ya fice tana faɗin maganganu. Umma na ganin fitan dattijo ta kalli Asma'u ta yi dariya, sannan ta ce, "Lallai Asma'u baki da tsoro, kina ganin inda ya haɗe fuska kamar hadari ba za ki bar shi ba." "Umma, ni fa ban ce ba ne. Ai ni na fahimta Asma'u shine yake son hakan. Ai ni daɗi na jima, hakan ya nuna kina da muhimmanci gunsa. Yanzu maza ki je, ke yake jira." Hijabin ta ta saka sannan suka fito tare da Umma. Sallama ta yi da su mama tare da Zainab matar Abdullahi. Sosai Zainab ɗin ke bata tausayi. Haka ta juyo yayin da mama ke zabga mata harara. A motar ta samu dattijo, har yanzu fuskansa a ɗaure take tamau, da ƙyar ya iya buɗe baki ya amsa addu'an da Umma ke masu. Sannan suka ɗauki kama hanya. Suna fita layin ya laluba hannun Asma'u ya matse yana faɗin, "Me nake gaya miki kullum?" Ƙara ta yi tare da dafe ƙara tashi tare da dafe hannunsa. Ganin yana ƙara matsewa ya sa ta ita ma riƙe nasa da ɗayan hannunta. Murmushi ya yi kaɗan sannan ya ce, "Sakar min hannu." "Ni ma ka sake ni mana."
Ido ya zuba mata, zuwa can ya sake cewa, "Me yasa kike bani kunya cikin mutane?" "To ai kai ne ka fara." "Ni na fara? Sake min hannu, ban so." Waye ta fara? Cikin son firgice masa. Ganin haka ya sake ta, sai dai albarkacin cikin da ke cikinta yanayin yana faɗin, "Kin ci albarkacin cikin jikinki, kuma daga yau na faɗi magana kar ki ƙara musawa." Kau da kanta ta yi tare da goge guntun hawayen da ke zubo mata. Ganin ya ɗauki hanyar gidansu, farin ciki ya lulluɓe ta. A ranta take cewa, yaushe ya dattijo ya fara min adalci? Da kansa ya buɗe mata motar ta fita. Tuhuma miƙewa Inna ta yi, ta nufi ɗakin, yayin da dattijo ya kalli Asma'u ya ce, "Kin yi laifi ko? Ni ma ban sani ba." Ƙara ƙasa da murya yayi sannan ya ce, "To ai sai ki tashi ki shiga ko?" Taimaka mata ya ta miƙe yayin da ya yi zaune nan yana jiranta. "Asma'u, ni zaki munafunta? Asma'u, zaki munafunta? A ce har ki je Abdullahi ya ɓata miki rayuwa ki kasa gaya min." Sosai gaban Asma'u ya faɗi, nan da nan hawaye suka shiga zubo mata, bakinta Inna ta bige tare da faɗin, "Munafukar yarinya, ba za ki faɗa ba saboda da yaddanki aka yi, kuma saboda tsabar rashin hankali kina kallo aka ɗaura miki aure da Umar, hakan bai sa ki gaya wa kowa ba. Tur miki wallahi. Umar ba zai dinga ganin ki da mutunci ba saboda kin watsar da mutuncinki a waje. Na san na yi sakaci sosai a matsayina na uwa, amma Abdullahi ya ci amanata, ba zan taɓa yafe masa ba. Ya yaudare ni, ban taɓa tunanin hakan daga gare shi ba. Ko da nake miki kawai dai ina yi ne, amma ba dan ina zargin sa ba. Ke kuma ban bar munafuka, har kika iya shiga irin wannan halin kika shanye takaicin, munafuka kawai. Ana cewa wani baki da wayo, ana cewa wani baki da wayo, ashe kina kallon mutane ne kawai, munafukar yarinya kawai. Daga ke har Abdullahi ashe 'yan iska ne." Cikin share hawaye ta ce, "Yana ƙasa fa inna, ki yi haƙuri." "Me kika ce?" Shiru Asma'u ta yi, ta kasa magana. "Yana ƙasa kike ce min?" Duka Inna ta fara kai mata tun tana ƙunshe baki don kada dattijo ya ji, har ta fara kuka. Kukan Asma'u yake ji yana daɗa yawa, don haka ya miƙe ya nufi ɗakin da rabon da ya shiga cikinsa ya manta. Ganin Inna yayi tana ta marin bakin Asma'u ya sa shi saurin ƙarasa yana faɗin, "Me ta yi ne Inna? Ki yi haƙuri don Allah." Ita ma Inna ganin dattijo ya sa ta komawa gefe yayin da ya ɗaga Asma'u suka fito tsakar gida. Bata taɓa tunanin zai zo cetonta ba. Jikinsa ya manna ta ya rungume ta. Ganin fitowar Inna ya sa dattijo ya yi saurin cewa, "Je ki bata haƙuri." Tun kafin Asma'u ta ƙarasa ta dakatar da ita tare da faɗin, "Ku ne ku je kawai Umar." Sallama ya yi wa Inna, ba don ransa ya so ba suka wuce a haka ɗin ba. Ko a motar bai ce mata komai ba. Ganin yayi tana share hawaye, sai da ya ga bacci ya ɗauke ta tukunna hankalinsa ya kwanta. Bayan sun isa gida ma bai saurare ta ba, dan ya kula fushi take da shi take, sai faman haɗe rai take. Misalin 11 na yamma, kwance a ɗakin ya ga shigowar Asma'u, kallon ta ya ɗauke kansa, "Ashe za ki zo." Zama ta yi kawai tare da kwantowa jikinsa, cikin sauri ya saki numfashi tare da ƙara taryo ta zuwa jikinsa. Wani ƙamshinsa ne ya daki hancinta yayin da shi ma take baza nata hancin tare da ƙara maƙale mata. Ganin yana neman birkita ta lokaci guda ya sa ta cewa, "Ni ka sake ni." "Shh, ba na son irin haka. Idan ina son abina babu wanda ya isa ya hana mini. Ni na gaya miki wannan, idan akwai abin da kike wannan na miki kawai ki faɗa. Babu abin da ba zan iya miki ba domin ki ji daɗin ki. Buƙata ta kullum na sa ki farin ciki, don haka ni ma ki yadda za ki saka ni farin ciki. Ba na yadda a hana mini haƙƙina, don haka daga yau kar ki sake bige min hannu don na taɓa jikinki. Idan ma fushi kike da ni, ki nemi hanyar huce fushinki kowace iri ce, amma ba ta wannan hanyar ba." Hannunsa ya ƙara turawa cikinta yana yawo da shi. Bakin Asma'u bai yi shiru ba ta ce, "Kana nufin kai baka wasa da matarka? Amma ai kana yi idan ka ga dama." "Kin ba wa kanki amsa." A hankali ya ci gaba da sarrafe ta. Cikin wannan daren ya ɓarje amarcinsa, wadda a yau ne ya samu cikakkiyar goyon baya gurin Asma'u.
Don haka yake jin sa babu wadda ya kai sa more mata a duniya, domin kwata-kwata farin ciki da ya shiga ba shi misaltuwa. A cikin wannan daren ne ta ƙara sanin dattijo mabuƙaci ne, domin ƙin barinta ya yi yana ta more sadakinsa. Sai da ya ga ya yi mata lilis sannan ya nufi toilet da ita. Zuwa can suka fito kusan a tare, yayin da Asma'u ke ɓoye fuskanta a jikin dattijo. Kanta ya shafa da ke jike da ruwa ya ce, "Kina jin kunyata ne?" Cikin sauri ta ƙara tura kanta jikinsa. Ajiyan zuciya ya sake da ƙarfi sannan ya leƙa fuskan Asma'u ya ce, "Bar jin kunyata don Allah, idan ba haka ba kuwa ke za ki ƙwaru, don ni babu abin da zai hana ni sakewa wallahi." Ture shi ta yi iya ƙarfinta a karo na biyu, wadda ya sa shi kallonta ya ce, "Me na yi ne wai?" Idonta ƙwalƙwal da hawaye ta ce, "Ashe maganar nan da ka ce kar mu gaya wa kowa sai da ka gaya wa Umma?" Hawaye suka zubo mata ta share a daidai lokacin da dattijo ke tambayar ta, "Me na gaya wa Umma?" "Yayi dattijo, kai fa kai alƙawarin ba za ka faɗin ma kowa abin da ya faru tsakaninmu da Abdullahi ba, ashe kuma sai da ka faɗa, ashe ka faɗa wa Umma har ta faɗa wa Inna, kana son ta bar ganin mutunci na ko? Subhanallahi, kina ji, matso ki ji." Bige sa ta yi yayin da ya sake cewa, "Matso mana, tsaya in miki bayani." Ficewa da sauri ta yi da sauri yayin da jikinsa ya riga ya gama ɗaukantuwa da ita sosai. Ya so ya ƙara wani kafin kiran sallan asubahi. Kasa haƙuri ya yi, kuma zumuɗin da yake ji ba su iya barinsa har ya je ya rarrashe Asma'u. Don haka ya jawo ƙyallen aikinsa tare da duk abin da yake buƙata ya fara cika aikinsa. Duk abin da take a kan idon Asma'u take cikin tsananin mamaki ta tsaya kallonsa, yanzu duk abin nan da ya yi cikin dare bai ishe shi ba sai ya zauna yana iskanci shi ɗaya. Ajiye ƙyallen da ashe a gefensa da ya yi daidai da haɗe idonsa da Asma'u. A hankali ta ɗaga tana nuna masa tare da faɗin, "Ya Umar, me wannan?" Haɗe fuska ya tamau sannan ya sauko da ƙafarsa kan gadon tare da faɗin, "Majina ce." Cike da wayo ta ce, "Ba gaskiya ba ne, na ga komai yaya, wannan ba ɗabi'ar arziki ba ce." Cikin kuka take nuna masa illar abin yayin da ya jawo ta ya rungume cikin jin tsananin kunyanta. Ita ko Asma'u ture ta take yi iya ƙarfinta, da ƙyar ya shawo kanta tare da roƙonta kar ta gaya wa kowa. Tunda fishinta na farko ya sa gaya mata yadda aka yi Umma ta sani. Mamaki ta ji sosai, kenan tun farko Umma ta sani amma bata nuna mata ba ko a fuska. Nan ya gaya mata sun yi da Umma babu mai ji, kuma ya san ba za ta gaya wa kowa ba. Ba tare da ta ankara ba kawai ta ji yana tambayan Umma wai sun yi maganar ne da Inna. Nan ta sanar da shi yadda aka yi. Inna ta ji komai tare da nuna musu wannan ba wani abu ba ne, su kwantar da hankalinsu. Tun wannan dawowa da dattijo ya yi yake tarairayan Asma'u, ita kanta mamakin halin dattijo take, yanzu kwata-kwata ba ta tsammaci sakin fuska daga gare shi ba. Duk abin da ta nuna tana so ko bata furta ba, har dai ya fahimta zai nemo shi sosai. Zama da shi ke mata daɗi, yayin da kullum take jin tamkar ana hura mata wutan sonsa cikin ranta. Sai dai har yanzu tana shakkar dattijo domin ganinta kamar ta fi kowa sanin halinsa ba shi da kyau, don haka take kaffa-kaffa da shi. Cikin Asma'u ya wuce wata 8 yanzu, don haka kullum Umma cikin kiran wayar dattijo take a cewar ta ya kawo ta gida tunda cikinta ya tsufa. Ɓata rai yake sosai da zaran ya sauke wayar, domin baya tunanin zai iya kai Asma'u gida ya baro ta har na tsawon wasu kwanaki. Yau ma kamar ko da yaushe da Umma ya gama waya ya zauna ya yi shiru yana aikin tunani yadda zai zauna babu Asma'u har na tsawon kwana 40. Ya Umar, ɗagowa ya kalle ta tare da faɗin, "Na'am, ya na ga ranka a ɓace, ko Zainab ɗin babu lafiya ne?" Jikinsa ya jawo ta yana faɗin, "Wace ce Zainab kuma?" Wadda dai ka sani. Ƙara kwantar da ita yayi sosai kan ƙirjinsa. "Babu wata Zainab da nake waya da ita, ko matar marigayi ma ai ta bar kirana tunda na fara kashe wayata da daddare." Shiru suka yi na tsawon wani lokaci sannan ya ce, "Asma'u, na san baki san Zainab na kira na ko?" Kai ta ɗaga masa tana wasa da boturar rigarsa.
Murmushi yayi sannan ya ce, "To saboda me?" Cikin shagwaɓa ta ce, "To yaya Umar, idan ba son ka take ba, me yasa za ta dinga son yin waya da kai? Ko kuma fa haka ne, to yanzu yaya za mu yi da ita kenan?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi cike da haushi, sannan ta ce, "Ka yi abin da ka ga dama kawai." Hannunta ta sa ta ture nasa, sannan ta wuce ɗakinta. Murmushi dattijo ya yi sannan ya miƙe ya bi bayanta a daidai lokacin da take ƙoƙarin rufe ƙofarta. Riƙe ƙofar ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya shiga cikin ɗakin yana faɗin, "Duk inda kika je sai na biyo ki, ki daina ƙoƙarin ɓoye kishinki a kaina. Na fi son a duk sanda kika ji kishi a kaina ki nuna min, ta hakan kaɗai ne zan iya auna son da kike min, kuma ma ɓoyewan da kike cutar da ke zai yi a zuciya. Na riga nuna min dan Allah, ta hakan ne zan gane ni ɗan gata ne." Cikin turo baki ta ce, "Ka gani, ni dai ka bari, idan son ta kake ka aure ta." Dariya yi sannan ya ce, "Ban son ta, sai dai ki samo min wata." "Yaya, ni ka bar ni bacci zan yi." "To shikenan, amma kafin ki kwanta bari in ɗan miki tambaya." Kallo ta bi shi da shi cikin ido, "Kina son zuwa gida?" "Sosai ma kuwa." Jim yayi, nan da nan ya haɗe fuska kamar ba shi ne ya gama dariya ba. "Kina nufin zaki tafi ki bar ni na zauna ni ɗaya? Ba tare za mu ba?" "Eh, tare za mu, amma ni zan dawo in bar ki a can. In ji Umma wai cikinki ya tsufa." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.